Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu, muna muku marhaba da shigowa wannan shiri namu inganta azumin mu a zama na biyar, wanda za mu tattauna akan mahimmanci da falalar ciyarwa a watan Ramadana. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda majalisar Jibu Social Media na karamar hukumar Katagum a jihar Bauchi ta ɗauki nauyin kawo muku, tare da ɗaya daga cikin shehunan malamanmu, Dr. Abbati Muhammad Umar Azare, kuma malami a jami'ar Bayero University da ke Kano a tsangayar nazari da bincike akan harkar noma. Kamar yadda muka ɗauko tattaunawa a baya, yau za mu yi magana ne akan mahimmanci da falala na ciyarwa a Ramadan. Amma kafin mu yi magana akan shi mahimmancin ciyarwa a Ramadan, Dakta, za mu so ka yi ɗan mana takaitaccen jawabi akan falalar ciyarwa ba sai a Ramadan ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna sake miƙa godiyarmu ga Allah Ta'ala wadda ya ƙara haɗa mu a wannan kafa mai albarka wadda muke haɗuwa, muke saduwa a cikinta don tattaunawa akan matsala cikin masail na wannan addini namu. Kuma kullum muna addu'a Allah ya mana muwafuka wajen faɗin abin da yake shine daidai da kuma tsayuwa bisa abin da yake shine daidai. Kamar yadda kai bayani cewa gabar mu ta tattaunawa a yau za a yi batu ne akan abin da yake da alaƙa da ciyarwa a ainihin musulunci da kuma ciyarwa musamman a cikin lokacin watan Ramadan. To, abinda muka sani gwargwadon hali, Allah Ta'ala ya gwada wa mutane cewa lalle mutane su tausaya wa 'yan uwansu ta hanyoyi da fuskoki daban-daban. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa duk al'umma da take tausaya wa 'yar uwarta, to Allah zai tausaya mata. Dukkan wani mutum da yake shiga al'amuran 'yan uwan mutane 'yan uwansa, Allah Ta'ala zai shiga cikin al'amarinsa. To ashe kenan kaga akwai buƙatar mutane su san matsayi da mahimmanci na shiga al'amuran mutane, musamman ta fuskar tallafa musu wajen samun abin da za su ci. Saboda abinci wani abu ne mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Ciyarwa tana da mahimmancin gaske. Don mu gane haka, za mu ba da wani ɗan takaitaccen tarihi. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Ja'far ibn Abi Talib. Shi wannan Muhammad ana kiran shi Karim, Jawadi ne, mutum ne mai kyauta, mai alheri. Wai don mu gane mahimmancin ciyarwa, wata ran ya fito daga garin Madina zai tafi lambu gonarsa. To akwai wani lambu a hanyar da yake wucewa. A lambun sai ya haɗu da wani mutum, wani yaro bawa yana aiki a lambun. Da ya ga wannan bawa ɗin, bawan ya ɗauko abincinsa zai ci, sai ya ga wani kare a guje. Karen ya to, da ya zo sai ya tsuguna. Sai shi wannan bawa ya yi nazarin cewa wannan karen tun daga gan shi a nan gun, haƙiƙa yunwa ne take tafi da shi. To tuwonsa kuma malmala uku ne. Kuma malmala uku nan shine abincinsa na safe, shine abincinsa na rana, shine abincinsa na dare.
Sai ya ɗauki malmala ɗaya jefa wa karen,
Allah.
sai karen ya cinye. Sai ga bai taho ba, sai gane cewa bai ƙoshi ba. Sai ɗauki ta biyun ya jefa masa, ya ga ya cinye, sai ga bai taho ba, sai ƙara masa ta uku, da ya cinye sai ce to iya abin da nake da shi kenan, don haka sai ka yi haƙuri.
Allahu
To shine Muhammad yana gefe yana kallon abin mamaki. Sai ya zo ya tambayi wannan bawan ya ce, ya kai haka? Ya ce to ai abin da farko da za ka fahimta, idan ka ga kare a nan yankin zuwa ya yi, to abin da ya kawo shi kuwa lallai abu ne wanda ya dame shi.
Sosai. Gaskiya.
To kuma da ya gana fito da abinci sai ya tsaya, kenan abincin da ya kawo shi. Kuma kaga kare a nan gari ne na musulunci, musulmai ba sa ta'ammuli da karnuka.
Ƙwarai kuwa.
Za ka kaga ba za ka ga kare a nan ba, saboda ba a yi. Duk da cewa addinin musulunci bai hana riƙon kare ba idan ya cika wa'yancin sharuɗa, cewa ana riƙe shi don kiwo ko don farauta ko don gadi in an masa irin tarbiyyar da ya kamata, kuma an kiyaye ƙa'idodin da musulunci ya shimfiɗa na riƙe kare.
Na'am.
Shine Muhammad ya yi mamaki, sai ya ce waye mai gonan nan? Sai ya ce yana ciki. Sai ce ka je ka kira mun shi. Sai je ya kirawo shi, da ya zo sai ya ce masa ina so ka sayar mun da gonar nan duk abin da yake cikin gonar. Sai ce masa a ka sani ai yanzu kai kake da buƙata, ni ban tashi sayarwa ba, za ka sai abin da nake so za ka saya. Ya ce masa eh babu laifi. Sai ya zuba masa kuɗi. Muhammadu sai ya sayi wannan gona. Bayan ya sayi ta har da bayin da suke ciki da kowa da kowa da komi, sai ya ba da kyauta a wannan bawan.
Allahu akbar.
Na farko ya ce ya ‘yanta shi, na biyu kuma ya ce ya ba shi kyauta. To me yasa ya masa wannan kyauta? Ya ce saboda ya taimaka wa rai, ya ciyar, sai Allah ya ci da shi.
Ya ciyar sai shi ma Allah ya ciyar da shi. Allahu akbar.
Kun ga wannan zai gwada mana wato idan har al'umma tana so Ubangiji ta'ala ya shigo al'amurinta, mu gane ciyarwa tana da mahimmanci.
Na'am.
Kaga kare ba wani dabba ba ne wanda za a ce mai.
Mai daraja.
Hadisi ya tabbata, akwai littafi da marigayi Allah ji shi da rama Yusuf al-Qaradawi ya rubuta, ya ce a cikin littafin yake cewa ya kawo wani hadisi bayan Abu Huraira yake cewa laula annal kilaba umamin ummatun min al-umam la amartu bi qatliha.
Na'am. Allahu
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan kare ainihin mai al'umma ce ciki irin al'ummataya da Allah ta'ala ya halitta ba, da na yi umarni duk inda aka kare a kashe shi.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan yake gwada maka duk da wannan rashin darajar, amma saboda yunwa wani ya yi haƙura da abincinsa ya bayar. A sakamakon wannan abin wani kuma ya ji daɗi ya masa kyauta, ya ‘yanta shi, ya kuma ba shi gona guda.
Allah.
To wannan yake gwada mana ashe ciyarwa a musulunci abu ne mai mahimmanci. Da haka mu shigo al'amuran 'yan uwanmu, mu taimaka musu, mu ba su abinci. Ya tabbata cikin ainihin jikanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ɗaya daga cikin yayan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ana kiran shi Zainul Abidin, saboda kyautarsa da alherinsa da ainihin ci da mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce garin Madina ba ta taɓa samun ainihin yunwa ta shigo garin ba a yi maganinta ba sai bayan ya mutu.
Allahu akbar.
Saboda idan ana wahalhala na rayuwa, to gidaje yake bi da daddare ko da asuba yana ajiye musu buhunan abinci.
Allah.
Kuma an yi an yi a fahimci wa yake wannan aikin ba iya ganewa ba, sai bayan rasuwarsa da lokaci sai aka gane tun da ya rasu aka daina wannan abu, sai aka gano cewa shi yake. Kaga wannan yana gwada mana idan muka ɗauki aikin magabata za mu gane ashe ciyarwa wani abu ne mai muhimmanci. Shi sa Allah ta'ala ya kira masu kuɗi da kowa da kowa ya ce an fi komin mara razaqnakum, ko ku ciyar cikin abin da muka azurta ku. Ka gane? Min qawli an yati yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a.
Na'am.
Ku ciyar daga cikin abin da muka azurta ku tun gabanin wani yini zai zo A wannan yinin babu aboki, babu ceto, babu kowa. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Kaga shi kenan ya kamata mutane su gane matsayin ciyarwa a addinin musulunci. Kuma an zo an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ayyul islami khair? Yace a cikin al'ada da ɗabi'u na musulunci, wanne al'ada ko ɗabi'a ko karantarwa musulunci ne mafifici? Sai annabi ya ce tu'imu ta'am, ku dinga ciyar da mutane abinci. Qur'ani ma ya ce fakku raqaba aw it'amu fi yawmin dhi masgaba. Kaga duk wannan ana kwadaitar da mu cewa mu ciyar da mutane abinci. Wannan in muka ɗauke shi a general term kenan. Ka gane? Allah yana umartar mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu, sannan aikin magabata yana sake gwada mana yadda ya kamata ainihin al'umma ta rayu. Kuma idan muka yi ɗan waiwaye shekarun baya, za ga ai ƙasar Hausa a irin wannan yanayi take.
Sosai ma.
Yanzu ne ai waɗansu al'adu suka shigo cikinmu, sai ya zamana wayannan al'adun sun ɗauke mana wasu daga cikin waɗansu ɗabi'u wanda musulunci bai san da su ba.
Sun koya mana ruwa. Sosai ma.
Bari in baka ƙaramin misali. Duk wanda yake ya kai shekara 50 a duniya ya san cewa da a ƙasar Hausa akwai wani abu da ake kira ciyayya.
Sosai ma.
Yawa, anguwa anguwa, duk anguwar da zaka je za ga akwai mutane sun taru, mutum biyar, mutum shida, suna cin abinci tare. Na ba ka fahimta.
Na'am.
Haka wannan yakan sa su yi mai su samu danƙon zumunci, kuma su taimaka wa junansu, kuma su san mutum mai matsala yadda za a tallafa masa. Zai baka misali inda ake ganewa. Ana gane gidan da bai abinci ba ta hanyar fitowa da abinci. Gidaje mutum biyar za su haɗu, kowa za a ɗauko tire ɗinsa da abinci a ciki.
Sai aka ga gidan.
To sai a ga tire huɗu ne. To sai a gane, ai an san tiran wannan, tiran gidan wani ne wannan to a nan wajen shugaban wajen sai ya hukunci, sai ya kira almajiri, ce kai yaro ya ka ɗauki wannan tiran kayi can gida.
Sai su ci guda uku.
Su a wannan tawagan za su ci guda uku. Ɗaya kuma an kai gidan da ba abinci ba. Kaga yanzu wannan me aka yi? An buɗe ƙofar taimako, shi ya ci abinci a gun abokansa, gidansa kuma an ɗauka da gun aboka an kai masa, an rufe masa asiransa, babu wanda ya san cewa gidansa ba abinci ba.
Sosai ma.
To wannan dalili ya sa mutanen farko suka rayu cikin aminci. Allah ta'ala ya shigo cikin al'amuransu, yakan shiga al'amuransu, ba su da matsala. To mu waɗannan abubuwan mu sai aka zo aka cire shi a cikinmu, aka yi ta koya mana rowa. Ta yana rayuwa da abincin shekara a gunsa ba zai iya taimakon wani ba. Mutum zai yi noma ya tara abincin da zai ci, sai da abincin ba tare da ya yi wa al'umma wani abu ba. Kaga duka waɗannan, to waɗannan dai a taƙaice suna gwada mana cewa ciyarwa a musulunci wani babi ne mai daraja, wani babi ne mai girma, kuma addinin musulunci ya kwaɗaitar da musulmai da su yi mai su ciyar da mutane abinci, su taimaka wa mutane a yanayin da suka samu mutane suna halin ƙaƙa na kayi, musamman a wannan lokaci da muke ciki.
Dakta, wani lokaci za ka ga musamman abin da ya shafi al'amari na ciyarwa.
Na'am.
Wani abu ne wanda aka yi aka haɗu wajen imani da kasancewarsa nagarta ta ƙwarai. Za ka lura wayanda suke ba musulmai ba da kiristoci da ma wanda ba su yi imani da samuwar Ubangiji ba, za ka samu sun yi riƙo da irin wayannan ɗabi'u. Kuma sakamakon riƙo da wayannan ɗabi'u, ko da za ka samu cewa kasancewarsu ba musulmai ba, za su samu sakamako bisa wannan kyakkyawan ɗabi'a ba a ranar tashin alƙiyama. Amma za ka samu cewa sakamakon irin wayannan ayyuka da suke, sai ka ga Allah ya faɗaɗa arzikinsu, ya samar musu da zaman lafiya, kuma ya toshe ƙofofin ɓarna a tsakaninsu.
E to ai da mun ka gane, malamai sun ce akwai abin da ake kiransa sunna ta Ubangiji.
Na'am.
Wanda ɗan adam baya fita a wani yanayi, dole sai ya taka wa'annan sunonin na Ubangiji. Yanzu misali halin da muke ciki, sunna ce ta Ubangiji. Hanyoyin da ake fita, na farko shine adalci. Shugaba ya yi adalci, wanda ake shugabantar sai ya adalci. To sai ga mutane sun fita a yanayi. Ƙasashen yammacin duniya, idan za ka kwatanta su da laifuffukansu ne, ai sai ka ce ya suke zaune cikin aminci? A'a, a tsarin shugabancinsu akwai adalci. Ita kuma suna ce ta Ubangiji, in ka bi ta Wannan dalilan ka riko da su, Allah sai ka maka zaman aminci da zaman lafiya
Allah.
da kuma kwanciyar hankali. Bari baka misali, ba yanzu muna cikin tsadar kaya da rayuwa ba?
Na'am.
To irin wannan, ana in ban manta ba, lokacin Barack Obama yana shugaban America, America ta taɓa samun irin wannan high inflation din. To amma me ya faru? Sai Barack Obama ya kira producers, manyan 'yan kasuwa da manyan masu kamfaninnika, masu samar da al'amura, ya ce musu, to ƙasa da 'yan ƙasa sun shiga yanayi, ku je ku sassauta kuma ku fitar da kayan ya wadaci mutane.
Wanda ba musulmi ba.
Yawa, ya ce ƙa'ida shine in ba ku yi wannan ba, to gwamnati za ta fitar da kuɗi, in ba na yi kuskure ba, ya ce zai fitar da $40 billion ya iya odar kayan abinci da kayan masarufi ya shigo da shi ƙasar, wanda in yi wannan ya karya masu arzikin ƙasar da 'yan kasuwa. So da haka kaga yanzu ya musu adalci.
Ya ba su dama.
Ya ba su dama. To su ma da suka zo sai suka ce eh, sun yarda za su buɗe, za su sassauta. Kaga su ma sun yi adalci.
Sosai.
Sai Allah ya sauke musu namu.
Allah.
Su da haka duk abin da ya gani na rayuwa to yana da dalili, sai ka riko da sabab. Ka gane?
Na'am.
Yawa, sabab din shine sabab da Allah zai fitar da mutane a irin wanda ne akwai adalcin shugaba da adalcin wanda ake shugabanta. To yanzu ka duba shugabanninmu, sai ce a buɗe shaguna, amma sun kira manyan 'yan kasuwa sun yi zama da su, sun gaya musu irin wa'annan abubuwa? Kaga ba su faɗa ba. Kaga wannan sai ya gwada ba adalci.
Gaskiya.
Yawa, su kuma 'yan kasuwan da suka ji an ce su buɗe, sun ce sun yarda za su buɗe, sun ce za su sassauta mutane? Kaga nan ma ba adalci.
Sosai ma.
To kaga ya za mu fita?
Babu.
Suna ce ta Ubangiji. Hanya ta biyu, ka gane, akwai tausayawa. Ƙasashen da kake lissafin nan, ko da babu komai akwai tausayi. Wannan tausayin da kake ganin sa shi ma sababi ne da ɗan adam yake fita a yanayin da ya samu kansa a ciki. Ka gane man zarati?
Na'am.
Tausayi, to su sun gina kansu akan tausaya junansu. Duk wanda ya ga wani a wani yanayi, za ga zai tsaya ya tausaya. Akan samu mutane marasa tausayi. Bari in baka misali, muna hira da wani mutum, ya ce ya je Singapore. A Singapore sai ya ga wani abin mamaki. Ya ce akwai wani guri ne na shan shayi. Idan ka je shan shayi kai da kuɗinka, sai ka sha kofi ɗaya na shayi, amma sai ka ce ga kuɗin kofi uku a aji.
Allahu Akbar.
Ya ce sai na ta mamaki, sai tambayi abokinsa suka je, ce to wannan kuɗin kofi uku da kai ka ba da kuma na ga sauran mutane suna bayarwa na me? Ya ce ana bayarwa ne ga wanda bai da kuɗin da zai iya siya.
Shi ma.
Bayan masu kuɗi sun gama zuwa, za su dawo su zo su dinga karɓa, mai kofi ɗaya, mai kofi biyu, mai iya abin da za a karɓa. Waɗansu sun saya sun ajiye. To shine sababi da yake fitar da mutane a cikin duk yanayi da suka samu kansu. Kuma ka san manzo Allah ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin bayan Allah da suke ƙasa, Allah da ke sama sai tausaya muku. To kaga mu wannan tausayin babu shi.
Gaskiya ne.
To kaga irin wayannan su ne sabab da al'umma take fita a duk wani yanayi da su samu kanta. To kaga duk yanzu ka ɗauka ɓangaren shugabanni da wanda ake shugabanta, babu wannan adalci.
Sosai ma.
In ka shigo cikin al'umma, tausayin mu yayi karanci. Ka gane?
Na'am.
Wani yana ji makwabcinsa yana, ‘ya'yansa suna kuka, bai taɓa tambaya me yasa ‘ya'yanka suke kuka ne kullum da daddare. Ta yi yunwa ce.
Bari.
Amma ya iya bincika, ya in ma ba zai tambaye shi ba, ya bincike ta bayan fage mana, ya san me yasa yaran nan kullum da daddare za su yi kuka. To kaga mu ba mu da wannan. To irin wayannan a taƙaice su ne irin abin da yake shi za a ga ƙasashen su suna cikin sauƙin rayuwa saboda wannan adala ta shugabanni da adala ta wanda ake shugabanta, sannan da kuma ihsani na mai al'umma su a tsakaninsu. Akwai abin da ake kira humanity. Kowa ya yarda ɗan adam abu ne mai karamci, kuma za su karama shi, kuma za su taimake shi. Shi kuma Ubangiji ya ce duk wanda ya shiga cikin taimakon bawa, Allah kuma zai taimake shi. Kaga Allah shi sa ya sai shiga lamarinsu, rayuwarsu har yanzu za ka samu akwai sauƙi. To mu yanzu ka zo ka ɗauka, sai ka je shaguna ka ji mutum kullum ƙara kuɗi yake.
Sosai ma.
Ba ruwansa da tunanin al'ummarsa, ba ruwansa da tunanin kaza kaza. To yaushe al'umma su samu sauƙi a irin wannan yanayi? Ma za da Abin da yawa.
Sai a hankali. To wannan kusan a jumlace kenan kamar yadda muka tattauna game da falalar ciyarwa fi sabilillahi. Kuma muna so mu tattauna musamman a watan Ramadan, wanda da yawa daga cikin maganganu da ake hakaitowa cewa yana ɗaya daga cikin hikiman wajabta azumi ya zamanto cewa marasa shi su koyi darasi na yunwa, dawwamamman yunwa, da wayanda suke da masu shi su koyi darasi daga dawwamamman yunwa da marasa shi suke shiga ciki, saboda su ji yadda suke ji, su ma su tallafa musu da kuma tausaya musu. Kuma mun yi maganganu a darussanmu na baya sosai akan yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake riɓanya lada akan ciyarwa a Ramadan, wanda har kai bayanin yadda mafiya yawancin magabata wanda in Ramadan ya zo sukan katse wasu abubuwa da suke su takaita akan abu guda biyu, da karatun Alkur'ani da ciyarwa fi sabilillah. To menene falalan ciyarwa a Ramadan?
To ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbansa suka rubuto mana hadisai da dama, ka gane, sun gwada mana cewa dama a wannan wata, malamai kuma a cikin littattafansu da rubuce-rubucensu sun gwada mana cewa mai a wannan wata ana son ƙasar judi wal infaqi, ana son yawan kyauta da kuma ciyarwa a wannan wata. Sai aka don mu gane, tunda Qur'ani ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa ababen koyi masu kyau sun kasance a gare ku don gane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda wannan mu gane, ya kamata mu fahimci irin yadda annabi yake shi kan kansa, sannan sai mu zo mu fitar da irin wannan hadisi. Ya tabbata daga Anas dan Malik. Wani hadisi ne wadda ainihin aka fitar da shi cikin littafin Imam Bukhari da Imam Muslim daga Anas dan Malik. Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance mai ahsanun nas, ya fi kowanne mutum kyawawan kyau da hali mai kyau, wa ashja'un nas, kuma shine mafi jarumta a cikin mutane. Ba wanda ya kai shi kyau da kyawawan hali, babu wanda ya kai shi jarumta cikin mutane. Sai ya ce wa ajwadin nas, kuma ya fi kowa kyauta. Kaga wannan zai gwada maka idan kai musulmi ne, musamman za ka ji wani ya cewa shi masoyin manzon Allah. To in har ka tabbata masoyin manzon Allah, to ya kamata ka siffantu da ɗabi'arsa, ka siffantu da halayensa. An ce mai kana ajwadin nas, ya fi kowanne mutum kyauta. Ya kamata ka zama mai kyauta. Eh mana, malam Zaruddin, ya kamata mu zama mutane masu kyauta.
Kenan akwai kamar yaudarar kai, ya zama to mutum yana ikirari da sansa amma
kuma a ce marwaci ne. Kaga ne, ai kaga ba zai yi ba ko?
Gaskiya ne.
Yawa, ba da za a yi a ce ka ce ni kaza ne ko ni mai yin kaza ne, kuma a ganka ba ka yin kazan wancan ɗin da yake.
Gaskiya ne.
Kana yaudaran kanka. To wannan yana gwada mana na farko kenan matsayin annabi. Kuma a wani hadisi shi ma, wanda wani hadisi asalin mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma hadisi ne, hadisin Anas dan Malik, wanda ainihin al-Imamu ainihin mai Imamu Ibn Majah suka fitar da shi. Ainihin yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana an zo an ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal Islami, ko an zo an tambaye musu manzon Allah akan musulunci, wannan abu ne ya fi kowanne? Sai ya ce abin da ya fi shine mutum ya zama yana da kyauta a ɗahu, shine abin da mutum ya bayar. Cewa a musulunci wannan abu ne wanda yake mai daraja? Sai ce illa a ɗahu. Mana yana so ya gwada maka ba taɓa zuwa gun annabi sallallahu alaihi wasallam An tambaye shi a musulunci wani abu a ce bai bayar ba. Shi sa ana zai ce mana cikin hadisi ya ce masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal Islami shay'an illa a'tahu. Annabi ba taɓa tambayansa a musulunci wani abu ba. Kaga wannan shay'an din yanzu ya zo da nikra. Ya zo da nikra kenan kowanne abu ya shafi abinci, ya shafi kuɗi, ya shafi ilimi, ya duk abin da ka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana baiwa kowa. Saboda haka wanda ya zama yana koyi da annabi, shi ma an tambaye shi abu, matuƙar yana da shi kar ya hana. Ka fahimta? Ya bayar, in abinci ne ya bayar, in kuɗi ne ya bayar, in wani taimako ne ya bayar, in ilimi ne ya bayar, duk abin da ya san Allah ya mallaka masa ya bayar. Don annabi ana kiran shi ajwadun nasu. Suka ce, malamai suka ce dalilin da yasa ake kiransa da haka shine in ka ɗauki rayuwarsa gaba ɗayanta cikin alheri ne. Cikin alheri ne.
Dakta, lokaci yana ɗan hararen mu.
Ok, to shikenan.
Kasancewar a watan Ramadan daga cikin ibada mafi girma shine shi kansa yin azumi.
Na.
Kuma akwai maganganu wanda suka tabbatar da cewa wanda ya ciyar da mai azumi yana iya samun lada kwatankwacin na shi mai azumi.
Na'am.
Kenan akwai yiwuwar mutum ɗaya ya samu ladan masu azumi da yawa, musamman a irin wannan ƙasar tamu.
Sosai ma kuwa.
In Allah ya baka arziki kuma ya ajiye ka irin wannan ƙasar, to Allah ya so ka da falala. Saboda a wasu ƙasashen ka samu wanda zaka ciyar da shi din ma sai zama ma aiki. To amma a nan gashi nan mabukata. To wani irin kira za ka yi ga mutane don samun ladan azummukan mutane da yawa?
To, ka gane wannan ai akwai hadisi wanda yake ya shahara a tsakanin mutane. Hadisin Imamu Ahmad ibn Hanbal da Imamu Nasa'i, hadisin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi, yake cewa man afṭara sa'iman, ko duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, falahu mithlu ajrihi, to yana da kwatankwacin ladansa.
Na'am.
To kaga wannan yanzu misali idan kana da kuɗi da ya kamata mutum ya fitar da kuɗinsa ya ciyar, to amma a nan kai ka nuna sai mai kuɗi. Amma abin da za mu jawo hankalin junanmu, wato duk wanda yake da dama.
Na'am.
Saboda ita kyauta ko sadaka ko taimako, abin da annabi ya gwada mana ya ce sadaka mafificiya ita ce ƙoƙarin mai kaɗan.
Allah.
Juhudil muqilli, ƙoƙarin mai kaɗan, wanda yake ɗan abunsa ɗan kaɗan ne kuma a ciki ya yi ƙoƙari ya baya wani, to wannan sadaka ta fi. Su kenan wanda yake gwada mana da mai yawa da mai kaɗan kowa ya bakin gudunmuwarsa don ya samu irin wannan ladan.
Na'am.
Cewa annabi ya ce man aftara sa'iman, duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, falahu mithlu ajrihi, to yana da kwatankwacin ladan wannan mutumin da ya buɗe masa baki.
Na'am.
A wani ruwa ya ce ba tare da an tauye ladan ɗaya daga cikinsu.
Na'am.
Kaga yanzu misali sai Allah ya baka dama ka kawo abinci da abin sha da kaza kaza, mutane kaman 50 suka ci, kana da ladan azumin mutum 50.
Allah.
To inda za mu fahimci abun, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Malik ibn Sinan yake cewa manzon Allah ya ce man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu bihi wajahu 70 kharifan aw kama qala alayhi salatu wassalam.
Na'am.
Nabi ya ce duk wanda ya azumi da ɗaya don Allah, to Allah zai nesanta fuskarsa da wuta shekara 70.
Allah.
To kaga sai ka yi azumin guda ɗaya sai kuma ka ciyar da mutum 50, sai aka ce an baka ladan azuminsu.
51.
Sun yi mai don Allah. Ka gane? Sun yi wannan azumi don Allah. To yanzu ya za a yi? Sun yi wannan abubuwa ɗin, to suna buƙatan za a baka ladansu, ga ladanka sai ka yi 51 sau 70. Ka gane? Eh?
Akwai yawa.
Kaga azumi 51 sau 70 sai ka ga nawa ne? Sannan sai ka yi sau 30. Ai na kwana 30 ne.
Sosai ma.
A ce kullum za ka ci da mutum 50.
Gaskiya.
Eh?
Ƙaramin gaba ƙaramin amfani.
Kaga idan ka yi na mutum ɗaya rana ɗaya, yana da lada nawa? Yana da lada 2,700. In kai sau 30. To sai ka yi sau 50 kuma 51.
Da yawa.
Kaga ladan da yawa. To kaga wanda yake gwada mana shi ya kamata duk wanda Allah ya bashi dama ya ci, in kuɗin kwano ɗaya kake da shi na gero, ka siyo kai kunu, ka kira mutane su buɗe bakin su, za ka samu wannan ladan. Da Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana mu yi ciyar dan waɗannan abubuwa ɗin saboda wannan hadisi.
Insha Allah.
Kuma akwai wani hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana umartar mutane da su ciyar, kuma kawo magana da ka faɗa ɗazu cewa su Imam Malik, su Imam Ahmad, Imam Shafi'i da ire-iren waɗannan malamai, idan watan Ramadan ya kama, iya abin da suke yi yawaita karanta Alkur'ani, sai kuma dafa abinci suna ta ciyar da mutane, suna buɗe bakin mutane don su samu irin wannan lada mai yawa. Kaga ashe ya kamata ɗan adam ya gane matsayin ainihin mai yin azumi da kuma matsayin ciyar da mutane, musamman a cikin watan azumi, irin ladan da ɗan adam zai samu wanda za a ninninka masa.
A taƙaice dai, dokta, lokacin mu yayi.
To Allah ya samu dace.
Dakata a nan. Kamar yadda muka labarta daga farko cewa wannan shiri ne shiri na mu inganta azuminmu, wanda majalisar Jibi Social Media na karamar hukumar Katagum a jihar Bauchi ta ɗauki nauyin kawo muku tare da ɗaya daga cikin shehunan malamanmu, Dr. Abatu Muhammad Umar, wanda yake malami ne a tsangayar nazari da bincike akan harkar noma a Jami'ar Bayero da ke Kano. Sannan kuma insha Allah za mu ci gaba da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu wanda za su zo da gaba. Daga nan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.